Labaran ƙasa da na ƙetare.
To a labaran na yanzu yanzu za a ji cewar shugaban ƙasa Bola Tinubu ya saka hannu kan dokar baiwa ɗaliban manyan makarantu na ƙasar nan lamunin karatu. Wata ƙungiyar farar hula ta buƙaci a yi bincike na tsanaki kan badakalar da ke cikin samar da kamfanin jiragen sama na ƙasa. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya mayar da martani kan wasu kalamai da aka ce yayi da ke tada ƙura a halin yanzu. Da ƙetare, ƙasar Afirka ta Kudu ta sake baiwa dubban 'yan Zimbabwe damar ci gaba da zama a ƙasar ta. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka, da fatan an yi ni cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta hutu, ranar demokuraɗiyya a Najeriya, 12 ga watan Yunin 2023 miladiya. Da yake nan da 23 ga watan Zulqada 1444 bayan hijira tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanya da zan kawo muku labaran, kuma kara manta nan gaba kaɗan za mu kawo muku ƙayataccen shirin na Daga Ɗakin Labarai. Ra'ayin soma shafa kan labaran na wannan lokaci da labari daga can Abuja da ɗumi-ɗuminsa, wanda shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sa hannu kan dokar da za ta bawa ɗalibai damar samun lamunin yin karatu, kamar yadda ya alkawari a lokacin yaƙin neman zaɓensa. Bayanin hakan dai na kunshe ne cikin wata sanarwa da kakakin fadar shugaban ƙasa Dele Alake wanda za a yi fitar, wanda ya ce za a riƙa saka kuɗin da ɗaliban za su nemi lamunin ne a hannun ma'aikatar ilimi ta ƙasa, kuma ɗaliban asalin Najeriya ne kaɗai za su amfana da wannan tsari. Tsohon kakakin majalisar wakilai ta ƙasa Femi Gbajabiamila shine ya gabatar da ƙudurin, wadda ta yi tanadin ba da lamunin marar ruwa ga ɗaliban asalin Najeriya, inda za su riƙa biyan bashin sannan a hankali. Ƙudurin dokar da ya tsallake karatu na uku a zauren majalisar wakilai makonni 3 da suka gabata kafin yau shugaban ƙasa Bola Tinubu ya rattaba mata hannu. Dokar za ta baiwa ɗaliban manyan makarantu damar samun lamuni cikin sauƙi ba tare da biyan kuɗin ruwa ba daga asusun ilimi na ƙasa. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya duba faretin ban girma da aka shirya a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, wani ɓangare na bikin demokuraɗiyya wadda aka mayar zuwa na 12 ga watan Yunin kowace shekara. Wannan ce ranar demokuraɗiyya ta farko da shugaban ƙasar ya fara a ofis ɗinsa a matsayin shugaban tarayyar Najeriya. Ana gwada bikin ne a matsayin wani ɓangare na bikin tunawa da marigayi Chief Moshood Kashimawo Olawale, wanda aka fi sani da MKO Abiola, sakamakon lashe zaɓe ranar 12 ga watan Yunin 1993 da ya yi, da kuma tunawa da sauran 'yan mazan jiya da suka sadaukar da kansu wajen tabbatar tsarin demokuraɗiyya a Najeriya. Daga cikin manyan bakin da suka halarci faretin ban girman da aka shirya sun hada da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da sakataren gwamnatin tarayya George Akume, sai shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila, da manyan hafsoshin tsaro na ƙasa, da tsohon sakataren gwamnatin tarayya Baba Gana Kingibe, da gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo Olu. Sauran su ne shugaban majalisar dattawa mai barin gado Sanata Ahmad Lawan, da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Sanata Abdullahi Adamu, sai sakataren jam'iyyar na ƙasa Iyiola Omisore, da sauran manyan jami'an gwamnatin tarayya. To nan kuma mataimakin marigayi Moshood Abiola a zaɓen shugaban ƙasa da aka yi ranar 12 ga watan Yunin 1993 ga ƙashin rusasshiyar jam'iyyar SDP, Baba Gana Kingibe, ya yi kira ga 'yan Najeriya da su kasance masu koyi da jajircewar marigayen ta ɓangaren nuna sadaukarwa da ya da rayuwarsa. Ya yi wannan roƙo ne bayan da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya kammala ran gadon faretin ban girma da aka shirya a Abuja a wani ɓangare na bikin na demokuraɗiyya ta bana. Kingibe, wanda ke amsa tambayi manema labarai na fadar shugaban ƙasa, ya ce ƙasar nan za ta ci gaba da kasancewa mai samun ci gaba sakamakon sadaukarwar da marigayin ya nuna. Shi ma sakataren gwamnatin tarayya George Akume ya ce ranar 12 ga watan kowane Yuni kenan tana kasancewa babban ginshiƙi na ƙara wanzar da demokuraɗiyya a Najeriya. To shi kuwa gwamnan jihar Ondo Rotimi Akeredolu ya da buƙatar da ke akwai na canza fasalin siyasar ƙasar nan domin tabbatar da samun ci gaba mai ɗorewa. Gwamnan ya ce akwai buƙatar sake fasalta Najeriya domin inganta tsarin demokuraɗiyyar ƙasa. A wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaransa Richard Olatunde ya fitar, ya yi kira ga jama'ar ƙasa da su kasance masu ɗaukar ranar 12 ga watan kowane Yuni a matsayin mai muhimmanci ta hanyar nuna irin sadaukarwar da magabata suka yi.
To a wani ɓangaren kuma, wata ƙungiya mai suna Fan Afirka ta buƙaci ma'aikatar sufurin jiragen sama ta ƙasa da ta ba ta bayanai akan kuɗaɗen da aka kashe wajen samar da kamfanin jiragen sama na ƙasa, bisa la'akari da dokar nan da ke baiwa 'yan ƙasa damar samun 'yancin bayanai. A cikin wasiƙar da suka aike da babban sakataren ma'aikatar da ita mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar Hamza Talawal, sun buƙaci samun cikakkun bayanai kan yadda aka yi amfani da kuɗin wajen kafa kamfanin jiragen sama. Ƙungiyar ta bayyana cewar roƙon nata na bisa sashe na 2 4 cikin baka na dokar samun 'yancin bayanai ta ƙasa da shekarar 2011. Idan ba manta ba, tsohon ministan sufurin jiragen sama na ƙasa, Sanata Hadi Sirika, ne ƙaddamar da suna da kuma tambarin kamfanin jiragen sama na ƙasa yayin wani baje kolin jirage da aka yashe a watan Yulin 2018, amma daga ƙarshe aka buge da kawo jirgi da aka yi hayarsa daga ƙasar Habasha a ƙarshen gwamnatin Buhari. Kanan kuma Kano, an gargaɗi gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da ya guji wargaza aƙidoji da magabacinsa tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje shimfiɗa da sunan rushe haramtattun gine-gine a jihar Kano. Idan ba manta ba, gwamnan ya ce za a rushe ɗaukacin gine-gine da aka yi su a makarantun gwamnati ko masallatai ko filayen wasa ko kuma makabarta da kasuwanni da kuma asibitoci a wani mataki tabbatar da ƙawata birnin Kano da kuma kare lafiyar al'umma. Sai dai mai magana da yawun wata ƙungiya da ke rajin samar da ci gaba mai suna Progressive Foundation Movement, Jamilu Sani, ya ce tsarin wata makarkashi ya ce kawai ta rushe akidoji da tsohon gwamna Ganduje ya bari. Ya ce rushe otal ɗin Daula da aka yi wani babban kuskure ne wanda zai aika wani saƙo na rashin aminci ga masu sha'awar zuba jari a jihar Kano. Ta wani ɓangaren kuma, ƙungiyar dattawan Arewa ta sake yin kira da guji kakaba shugabancin majalisar dokoki ta ƙasa na 10, iya ta bayyana cewar kamata ya ƙyale sanatoci 109 su zaɓi muradinsu. Ƙungiyar ta ko bayyana cewar bai kamata a saka addinin Musulunci ko Kiristanci a maganar wanda zai jagoranci majalisar dokoki ta ƙasa ba. Kazalika sun kalubalanci mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima kan kalaman da yi wanda ya bayyana Kirista maras nagarta zai fi dacewa da shugabancin majalisar fiye da Musulmi mai nagarta. Daraktan yaɗa labarai na ƙungiyar Dr. Hakim Baba Ahmad ne ya bayyana haka a wani taron manema labarai wanda aka shirya yau a Kaduna, garin gwamna. To sai dai kuma wani martani da mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima ya nesanta kansa da wasu kalamai da ya ce ba daidai ba ne ko masu hatsari da wasu ke alakantawa da shi. Wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran mataimakin shugaban ƙasar ya fitar ta rawaito Kashim Shettima na cewa kalaman da ake ambatawa ya furta lokacin wani taro da sanatoci a Lahadin da ta gabata, wasu masu jamhuri ne suka kitsa yunkurin su na nuna rashin dacewar 'yan takara musulmai da ke neman shugabancin majalisar dattijai. Sanarwar ta zo ne bayan wani bidiyo da ke ta yawo a shafukan sada zumunta wanda a jiya a ciki aka jiyo Kashim Shettima lokacin gabatar da jawabi yana cewa a wajensa idan ana maganar wannan gwamnati, Kirista mafi lalacewa kuma mafi rashin kwarewa daga kudancin Najeriya ya fi musulmin arewa na kware a kan mukamin shugaban majalisar dattawa a Najeriya. Ya ce ba a bayyana kalaman a mahallin da aka yi su ba, kuma an canza masu ma'ana don kawai su dace da manufar masu zagon ƙasa ga burin al'ummar Najeriya na tabbatar da haɗin kan ƙasa. Sanarwar ta ci gaba da cewa 'yan taron da 'yan majalisar dattijai masu gangamin ganin Sanata Godswill Akpabio da Sanata Barau Jibrin sun jagoranci wasu dattijai ta 10. Kashim Shettima da tsarin siyasar ƙasar nan, inda ya da cewa samun Kirista daga kudancin Najeriya da kuma na musulmi daga arewaci shine zai tabbatar da daidaiton adalci don inganta muradin shigar da kowa a dama da shi a gwamnatin tarayya. To jam'iyyar PDP ta zargi hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da kuma jam'iyyar APC da yawa tsarin demokuraɗiyya maƙarƙashiya tare da ƙin martaba ranar tunawa da marigayi Chief MKO Abiola, wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa na ranar 12 ga watan Yunin 1993. Tsohon shugaban ƙasa na mulkin soja Janar Ibrahim Badamasi Babangida mai ritaya ne ya soke zaɓen. A shekarar 2018 ne tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ayyana ranar 12 ga watan kowane Yuni a matsayin ranar demokuraɗiyya ta ƙasa, maimakon ranar 29 ga watan Mayun kowace shekara da ake bikin tun daga lokacin da aka fara jamhuriya ta huɗu a Najeriya. Sai dai kakakin jam'iyyar PDP Debo Ologunagba a wata sanarwa da ya fitar ya yi kira ga 'yan Najeriya da su yi amfani da ranar wajen yin kira da tabbatar da tsarin demokuraɗiyya kan yadda ake gudanar da zaɓe a Najeriya. To da muka bar ɓangaren tsaro kuwa, ranar 24 ga watan da muka ciki ne hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantu ta ƙasa JAMB Za ta bayyana adadin makin da ake buƙata domin samun gurbin shiga jami'a da kwalejin kimiyya da fasaha da sauran manyan makarantu na ƙasar nan. Za a bayyana adadin makin da ake buƙata ne a cibiyar bada horo kan shari'a ta ƙasa a gaban ɗaukacin shugabannin manyan makarantu da sauran masu ruwa da tsaki daga hukumar kula da jami'o'i ta Najeriya da hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta ƙasa da kuma hukumar kula da kwalejin ilimi ta ƙasa da sauransu. A cikin mujallar da hukumar ta wallafa ta hannun shugaban sashin ta na hulɗa Femi, ta ce wakilai biyu daga manyan makarantu ne za su shaida da taron ƙayyade makin zai kasance. To ƙarfe 7 da mintuna 11 ƙaramar hukumar Bichi da kuma Tsanyawa, dukkanin sanan jihar Kano, 6 kenan da mintuna 11 agogon GMT da Ghana. Labaran ƙasa na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, faɗi ra'ayinka, mita 93.1 zango FM. Za ku iya bibiyar ma shafukan sada zumunta kan Facebook akan Arewa Rediyo 93.1, kuma ku aiko da sakonnin na ku a dandalinmu na WhatsApp kan lambar waya 09087126715. Tumaraban ku da ƙetare kuwa, dubban 'yan ƙasar Zimbabwe da ke aiki a Afirka ta Kudu waɗanda suke fuskantar kora a lokacin da wa'adin aikin sai ƙare a ƙarshen watan Yuni an yi masu jinkiri na wucin gadi bayan da hukumomin Afirka ta Kudu suka tsawaita wa'adin. Kimanin waɗanda suke da takardar izinin shiga guda 178,000 da aka bara a shekarar 2010 ga 'yan ƙasar Zimbabwe da suka hijira zuwa Afirka ta Kudu yanzu aka sa damar zuwa ƙarshen har ƙarshen watan Disamba a ƙasar, inda za su ci gaba da zama kamar yadda hukumomin suka tabbatar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Garuruwan da ake haƙo mai a cikinsu da ke yankin Ilaje na jihar Ondo sun yi kira ga gwamnatin jihar da ta nemi kamfanin mai na Chevron Nigeria Limited da shigar da 'yan kwangila na cikin gida daga cikin jerin kyaututtukan da zai ba wa 'yan kwangila. Gamayyar ƙungiyoyin garuruwan sun bayyana cewa roƙon nasu zai taimaka wajen magance ɗaukar doka a hannu tsakanin jama'ar garuruwan. Wata takardar bayan taro mai ɗauke da sa hannun shugaban gamayyar ƙungiyar Barista Wole da sakataren sa Kehinde Omoyele sun faɗa wa gwamnan jihar Rotimi Akeredolu cewar kamfanin yana karya ƙa'idojin gudanar da aiki.
Za ku saurari labarin wasanni.
Jagoran tawagar 'yan wasan Super Eagles Ahmad Musa ya haɗu da sauran abokan wasan sa sansanin su gabanin karawa da za su yi da ƙasar Saliyon a wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin ƙasashen Afirka ta shekarar bana. Ahmad Musa ya haɗu da sauran 'yan wasan a otal ɗin Eko yau. Yanzu haka 'yan wasa 20 ne suke cikin sansanin. Dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ta Napoli Victor Osimhen da Samuel Chukwueze da kuma Bright Samuel kenan su ne kaɗai suka rage ba su ƙarasa zuwa sansanin 'yan wasan ba. 'Yan wasan na Super Eagles za su fara ɗaukar horonsa na farko a filin wasa na Bolaji Johnson Arena da ke yankin Onikan a birnin Eko da yammacin wannan rana.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To da Allah safiyar gobe Karaye da ke nan Kano da kuma Lokoja Kogi za su kasance ne cikin gajimare bisa ma'aunin Celsius na 33, yayin da Jalingo Taraba zai kasance cikin ɗumiya bisa ma'aunin Celsius na 32. A kudancin Najeriya kuwa, Uyo can Akwa Ibom da Uda Enugu za su kasance ne cikin ruwan sama a bisa ma'aunin Celsius na 28.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
Ta rana irin ta 12 ga watan Yuni a shekara ta 1993 aka soke zaɓen shugaban ƙasa na MKO Abiola. Gwamnatin soja ta wancan lokacin gashin jagorancin Janar Ibrahim Badamasi Babangida ce ta soke zaɓen, yau shekara 30 kenan. Har ila yau a rana irin ta 12 ga watan Yunin 1964 aka ɗaure shugaban jam'iyyar NLC na Afirka ta Kudu Nelson Mandela bisa samun sada laifin yin zagon ƙasa tare da wasu mutane bakwai. Sauro ga baki ɗaya abin da ya samu kenan a cikin labaran, sai dai kafin na yi sallama ga tashin muhimman kanunsu. An ji cewar shugaban ƙasa Bola Tinubu ya saka hannu kan dokar baiwa ɗaliban manyan makarantu na ƙasar nan lamunin karatu. Wata ƙungiyar farar hula ta buƙaci a yi bincike kan badakalar da ke cikin samar da kamfanin jiragen sama na ƙasa.
Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya mayar da martani kan wasu kalamai da aka ce yayi da ke tada ƙura a halin yanzu. Da ƙetare kuwa, Afirka ta Kudu ta sake baiwa dubban 'yan Zimbabwe damar ci gaba da zama a ƙasar ta hannun da watan Disambar bana. Linzami da wuta maganin bijirarren doki. Linzami da wuta maganin bijirarren doki, karin maganar kenan a wannan rana. Abdurrahman Balarabe Isa ne ta ce su tsab kamar da aka ji. Jamila Soja Adam ce ta fassara labaran, sai ko Bashir Sarki da ya sarrafa na'ura. Jama'a, kar ku sanar tasha, za mu kawo muku shirin na daga ɗakin labarai a yanzu yanzu.
A cikin loko da sako na birnin Kano da kewaye da akwai wani labari da ke faruwa a yanzu haka. Hakan kuma na nufin akwai labarai da dama da ya dace a rahoto su, a don haka ne muke neman gudunmuwar ku domin ruwaito irin waɗannan labarai kai tsaye. Shin akwai wani abin da ke faruwa a unguwannin ku? Shin kai shaidar gani da ido ne na wani labari da ya kamata a labarta wa duniya? Hanzarta tuntuɓar mu a layin saƙon karta kwana ko kuma aika mana da saƙon WhatsApp kai tsaye 09088851866. In sake maimaitawa, 09088851866. Sai mun ji daga gare ku.
Mita 93.1 a zangon FM.
Taskar Arewa.
Taskar Arewa.
Daga nan mita 93.1 Arewa Radio.
Babu shakka a yanzu abubuwa sun taɓarɓare, babu ganin girman juna, babu kula da haƙƙin jama'a, babu riƙe amana, babu adalci yadda ya kamata, duk wannan. Amma insha Allah za mu tsallake, amma in muka samu shugabanni na gari, domin sallah daga liman take ɓaci. Samu shugabanni na gari suka nuna hanya, to in Allah da za mu tsallake. Ba da banza ba Allah ya haɗa Najeriya wuri ɗaya, kabila daban-daban, addini daban-daban, harshe daban-daban, kai yanayin ƙasa ma daban-daban. Ubangiji subhanahu ta'ala inda ya ga dama sai ya yi mu duk iri ɗaya, amma cikin ikonsa ya yi mu daban-daban. Kuma a cikin ma'ayar Qur'ani ke cewa ya yi mu daban-daban dan mu fahimci juna, ba dan mu rikici da juna ba. Najeriya ɗin nan, ni a fahimta ta, Allah ya haɗa mu wuri ɗaya don wani abu da Allah subhanahu ta'ala yake so mu yi a duniya da Afirka kuma musamman. Mu jagorancin Afirka, mu jagorancin baƙar fata a duniya. Ba za mu yi wannan jagorancin ba in a gida ba mu haɗa kanmu ba, mun ga girman juna. Kuma Najeriya da kake gani innan ƙasa ce mai arziki, arzikinta ba zai tabbata ba sai mun haɗa kanmu.
Wannan muryar tsohon ministan Najeriya ce a jamhuriya ta farko, kana kuma tsohon wakilin Najeriya a Majalisar Ɗinkin Duniya, marigayi jakada Dr. Yusuf Maitama Sule, ɗan masanin Kano.
Taskar Arewa daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo.
To a cikin shirin namu na daga ɗakin labarai za a ji cewar jama'a na ci gaba da tofa albarkacin bakin su tun bayan da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya dakatar da gwamnan babban bankin ƙasa Emefiele daga kan kujerarsa. Musayar yawu da aka yi tsakanin tsohon gwamnan jihar Kano Ganduje da kuma sanata Kwankwaso na ci gaba da yamutsa hazo har wannan lokaci. Za a ji cewar Atiku da Peter Obi suna ci gaba da kamun kafa da sauran 'yan majalisu kenan na jam'iyyun hamayya gabanin rantsar da sabon shugabancin majalisa da za a yi a gobe Talata. Za ka biyo mu sannan a hankali cikin wannan shiri, za a je mu da batutuwa daban-daban inda za mu kira masana da za su yi sharhi kan waɗannan abubuwa. Muna fatan ma kiran wani ɗan majalisa daga can Abuja kai tsaye domin jin matakan da ake bi wajen zaɓen shugaban majalisa, da cewar jam'iyyar APC ta samar da shugabanni na maslaha kenan gabanin goben. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan yammaci da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Shiri na daga ɗakin labarai wanda ya saba zuwar maku kowane mako dukkan Litinin daga ƙarfe 7 da kwata kenan zuwa kuma 8.
Yau a cikin shirin muna tare da abokin aiki To da shi ne za mu haɗu insha Allah mu gabatar da wannan shiri kai tsaye.
Bashir Faruk Durumin Iya.
Malam Bashir, ya damina?
Tsanyawa, alhamdulillah. Ai yau ba yi ruwan ba ko?
Sai nake kana zuwa gona ko gona garin cikin birni, Malam Bashir?
Kace zuwa gona, mu gonan ba yana ce gonan mu.
Bashir, ba sabon abu bane, kusan tun daga na ce Juma'a ta gabata labarin dakatar da gwamnan bankin Najeriya Godwin Emefiele da kuma cafke shi da jami'an tsaro DSS suka yi.
Ka san a iya cewa abu ne gamo da kasa ba. Jim kaɗan bayan ba da umarni ko kuma fitar sanarwar cewar shi Godwin Emefiele an tsige shi, kuma ya ƙoƙarin barin ƙasar ta ƙasa. A can yankin Lagos kenan. Kuma ya ƙoƙarin fita da ƙasar a cikin wata mota fara ƙirar Hilux.
Kwarai ma kuwa.
Kuma sai dai bayan kuma su kuma jami'an DSS, kasan in ba masu za su iya tunawa tun a baya kafin a zo ga wannan kadami, sun yi ƙoƙarin cewar su gayyace shi ko kuma su kama shi. Amma kuma waccan kujera ta hana, ko kuma aka yi masa shigo shigo ba Eh, ko kuma aka yi masa shigo shigo ba zurfi har ya dawo ƙasar, tunda daga baya ka san ya fita da ƙasar.
Ta masa rigar kariya. Kwarai ma kuwa.
Aka nuna masa cewa ya zo ya ci gaba da shugabancin wannan babban bankin kasa. Kuma daga bisani bayan shi shugaban kasa an fitar da sanarwar cewar an sallame shi, suka bi shi kafa da kafa, suka daga busu tukunya daga motar da yake ciki kirar Hilux, suka sa shi a jirgi kirar helicopter wanda suka da shi Abuja. Kuma ka san an yi tunja-tunja a ranar Asabar cewar su DSS din sun ce ai baya hannunsu.
Daga baya kuma suka ce yanzu yana wajen
Babu shakka, kuma har suka yi magana cewar ma yanzu za su nemi kotu ta ba su dama su riƙe shi domin gudanar da wasu bincike da suke ganin cewa ya dace su yi.
Na'am. To daga cikin zarge-zargen da ake wa shi dakataccen gwamnan bankin Najeriya Malam Bashir, akwai abin da ya shafi ɗaukar nauyin ta'addanci da kuma laifuka na kuɗi da maganar tsarin na sauya fasalin takardun kuɗi. Ka san 'yan Najeriya sun koka, an shiga cikin wani yanayi.
Cashless policy kake magana?
Na'am, eh.
Kana da cash a ban da cash.
Eh, amma aljihun ka fankan fa sai dai a cikin asusun ka watakila.
Ka san ko a kafar Arewa Rediyo, ga wanda ke biye da mu, ai mun sha kawo batutuwa da suka shafi irin waɗancan abubuwa wanda za ka yi ta zuwa kai ma ₦30 ce a jihunka. Je kasuwa ka tarar babu yadda za gidan mai ma suka buɗe wata sabuwar camba ta cin kasuwa da dai sauran abubuwa da dama wanda ake ganin cewa an yi kira ga wancan tsohon shugaban kasa da a janye wancan tsari, ba a janye ba, kuma har ta kai ga ita wannan gwamnati.
Kwarai ma kuwa.
Ka san za ka iya tunawa shi wannan shugaban kasa na yanzu lokacin da yake yaƙin neman zaɓe, ai ya koka wanda yake ganin cewar kamar matsin lamba ne ma ga yaƙin neman zaɓen su kuma ga takarar da yake na cewar ba a ba su dama sun saki kuɗi yadda ya kamata ba, shigo da wancan cashless policy kamar ana musu bita da kulli ne na kada su ci shi wancan shugabanci.
Kwarai ma kuwa.
Ina jin Bola Tinubu ya taɓa yin wannan ikirari. Kuma ka san akan wannan din ma suka DSS din suka dinga neman sa a baya, wanda daga bisani dai aka kura talafa, sai kuma kwanan nan muka ga cewar ashe ta cikin
Sosai ma kuwa. Ka san ban manta ba, Bashir, tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru Rufa'i da tsohon gwamnan jihar Zamfara a Matawalle kenan, suna daga cikin kai har da tsohon gwamna nan Kano shi ma Ganduje ya bi sahun sauran wasu gwamnoni da suka maka ita gwamnatin tarayya gaban kotu kan wannan tsari.
Eh, ƙwarai kuwa.
Na maganar sauran
in za ka iya tuna tsanya, ai gwamnan Kano ma tsoho mai barin gado, ai ka san ya ikirarin cewar duk bankin da bai karɓi tsohon kuɗi ba ma za su cire lasisinsa a wancan lokaci. Kuma sun yi kuka da cewar lallai wancan tsari zai kawo musu koma baya akan tafiyar su ta shugabanci. Babban abin da ma ya kara ya matsa hazo a lokacin, ai ka san ana dab da abin da ya shafi zaɓe.
Zaɓe ne, ƙwarai ma kuwa.
Shi yasa gaba ɗaya hankalinsu ma ya abin nan ya komo kan shi batun wancan tsari na ƙarancin kuɗi a hannun al'umma.
To Bashir, tambayoyi dai suna zuwa, wasu na ganin cewar kamar wani fitaccen lauya Femi Falana SAN ya ce ai ita hukumar tsaro ta DSS ma ba ta da hurumin da ya kamata ce ta kama shi dakataccen gwamnan bankin Najeriya, kamata a ce hukumar EFCC ce ta kama shi, yayin da ita ma jam'iyyar Labour ta yi gabaiken kama shi Godwin Emefiele da aka yi. To wannan ta sa kai tsaye bara mu koma ga masana doka. Barista Umar Suleiman, barka da yamma.
A Malam Abdulmuna barka da yamma, barka da yamma. Bashir Faruk Turmi ya barka da yamma.
Barista, barka.
Na'am, to da yake dai ko da yake muna gab da zuwa sashin mu na talla, amma ya kake kallon maganar dambarwar kama dakataccen gwamnan bankin Najeriya da aka yi? Kuma kafin wannan ma dai magana, yau take ranar demokuraɗiyya, ya ka kalli tafiyar da aka yi zuwa wannan lokaci? Kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Ba za a ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu ba, amma za a iya cewa dai kadaran kadahan idan za mu yi duba zuwa ga abubuwan da suke wakana.
Duk da cewa ga yanayin yadda aka tsinci kai a ciki, abubuwan da ba a bin ka'idojin demokaradiyyar, amma dai duk da
To bara mu je sashin talla, idan muka dawo sai ka dora.
To, godiya nake.
Yanzu dai tunda an ƙara zaɓen nan.
Tsaya, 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 tsaya! Wani zaɓe kuma aka gama? Ai har yanzu ba a gama ba. Kawai dai baya hannunmu ne, amma ya rage a hannun kotu ta yanke hukunci.
Wayyo, mu fa duk mun gaji da wannan demokuraɗiyyar.
Kaga, kakka kaskantar da demokuraɗiyya saboda wasu 'yan matsaloli kawai da ake samu. Ka tuna cewa ita ce kaɗai hanyar da za mu samu shugabanci na gari.
Yanzu kuma kina koya min democracy for the people, with the people, by the people? Lallai, sannan Abraham Lincoln na ce sannu. Nufin ki yanzu fara bibiyar wannan hawa da saukan na 'yan siyasa?
A'a, abin da nake nufi shine yanzu lokaci yayi da ya kamata mu sauke nauyin da ya rataya a wuyan mu na wa'inda muke wakilta, wato 'yan ƙasa.
Yanzu lokaci yayi da za mu dinga bibiyar ayyukan gwamnati. Ka zama ɗan ƙasa na gari, ka shiga a dama da kai. Bibi ayyukan gwamnati tare da tambayar wakilan ku ta hanyar tracka.ng. Binciko ko nawa gwamnatin jihar ka take samu, sannan ka fara tattaunawa da me.budget.org. Sauke manhajar Budget and Budget Performance Report a openstate.ng. Bibi yadda gwamnatin tarayya ke kashe kuɗaɗen ayyukan kwangila ta hanyar ziyartar gospend.ng. Domin ganin ƙididdigar kasafin kuɗin gwamnatin tarayya, ziyarci budget.org. Ta hanyar amfani da abin da ya kamata, za ka iya taimakawa wajen bunƙasa demokuraɗiyya ta hanyar amfani da al'umma. Domin ƙarin bayani, ziyarci www.budget.org.
Ɗan uwa na taruwa da maraice a waje ba don haske da sanyin farin wata ba, face don su tattauna batutuwa masu muhimmanci. Al'ummar da ke kewaye da mu ba su da wadatattun cibiyoyin kiwon lafiya da kuma kayan kula da lafiyarsu daga tushe, amma za su iya samun taimako ta dalilin ku. Kasance gwarzo wajen zama ɗaya daga cikin waɗanda za su tabbatar da ƙudurinmu na What Can We Do Together ta hanyar ziyartar shafinmu na yanar gizo a mtn.ng/wcwdt ko kuma ka aika wa MTN sako zuwa 421 domin gabatar da cibiyar aikin lafiya da ta dace a taimakawa. Za a rufe gabatar da cibiyoyin da suka dace a taimakawa a ranar 17 ga watan Yuni na wannan shekarar. Da taimakon ku za mu cimma nasara.
Kai, yanzu babu kuɗi, ga kasuwanci ya zama abin da ya zama, kuma ga abin hawa na na buƙatar sabis. Wai ya zan yi?
Ashe baka da labarin garabasar da Mobil Injin Oil suke yi na? Da zarar ka siyi Mobil Super Moto 40, zaka samu kyautar filta guda. Wani abin burgewa shine da zarar ka yi amfani da Mobil Super Moto 40 Injin Oil, to duk wata matsalar kakarewa ka rabu da ita, kuma zai kore ma duk wani datti da ke cikin inji. Si Mobil Super Moto 40 ka samu kyautar filta guda.
Eh, lalle wannan babbar garaɓasa ce.
Arewa Radio.
To barkanmu da dawowa daga sashin talla. Mai saro kuma ana tare da mu ne cikin shirin nan kai tsina daga ɗakin labarai, inda da farko aka fara jin mu da Barista Umar Suleiman Malam Bashir, wanda yake fara ya fara mayan magana kan yau ana bikin ranar demokuraɗiyya, amma gwamnati ta saka Kadaran kadahan.
Ya ce kadaran kadahan ai. Kaga babu yabo wa fallasa kenan.
To muna so mu tambaye shi mu ji a ɓangaren shari'a ne kenan yake ganin demokuraɗiyyar ba ta yi wani tasiri ba, ko a gabaki ɗaya ma da yanayi na gari. Barista, barka da wannan lokaci.
Barka da Malam Sanyawa.
To muna maka tambaya kan maganar ranar demokuraɗiyya, ya kake kallon tafiyar zuwa yanzu, musamman ma da tun daga jamhuriya ta huɗu aka fara bikin ranar?
Kamar yadda Bashir ya faɗa, baya kuma fallasa. Domin abu na farko shine a tafiya ce wadda har yanzu babu wani wanda ya samu ya mana katsalandan, wato zuwan soja ko wani abun da ya taba tun daga ya taba wannan mulki da ake ta samun sauyi a farin hula ya kara danka farar hula, haka ake ta tafiya. To a haka da tafiya har a koyi abin, na ta tatata har a koyi abin, abin ya zama ne yana cikin jininmu da kuma jikinmu gaba ɗaya. Domin idan ka duba, akwai wasu halayya da lokacin demokaradiyya, a lokacin mulkin soja, duk ba za mu iya yin su ba. Amma yanzu idan ka duba, musamman ma 'yancin faɗan baki, za ka ga ana ta ƙoƙari.
Da kuma yadda za a bayyana su. Haka kuma kotunan mu suna ƙara yin wasu hukunce-hukunce wanda suke tabbatar da demokaradiyya da zamanta da kafafuwarta, kuma haka ana haƙuri ana tafiya tare da shi. Haka kuma wajen zaɓuɓɓukan, duk da cewa wajen zaɓen ana ɗan samun kusakurai duka, za ka ga yadda ake yi, amma duk da haka za ka ga mutane ana ta wayewa wajen karɓan wato katin yin zaɓe. Haka kuma mutane suna ƙoƙari a wasu wuraren zaɓo mutanen da suke ganin za su wakilce su kuma za su yi musu aikin da kuma abin da suke so.
Na'am. To barista, mu tafi ga ɗayan maudu'in kan maganar dakatar da shi gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele da aka ya kaji wannan labari, duk da ga wasu, ga wata jam'iyya ta Labour da kuma wani lauya daga ɓangaren Kufin Fala na ce ai hukumar DSS ma ba su da hurumin kama shi, kamata a ce EFCC ta tsare shi.
To ai batun wato cire, wato bari in ce wato dakatar da, domin idan muka ce cire shi gaba ɗaya, wato idan muka duba da doka, shugaban kasa baya da dama sai har ya danka shi gaban majalisa. To amma idan muka yi maganan dakatarwa, za mu duba public service rules, wadda ba yadda za a ce wai
Doka kenan ta aikin gwamnati.
Yawwa, ba yadda za a ce doka ta aikin gwamnati ba za ka iya jan hankali ko kai tsokaci ko kuma ka ja kunne akan abubuwan da ma'aikacin gwamnati yake yi. Don haka da wato shi dakatar da Emefiele da ya faru ba sabon abu bane ba, kuma bai zo a matsayin abin da zai bada mamaki ba. Domin me? Idan ka lura, ko da lokacin da ake yin campaign, an yi abin da ake kira cashless policy, inda da Emefiele da tsohon shugaban kasa Najeriya, shugaban
Barista, kamar an dan samu matsala ta hanyar sadarwa, amma mai saro za mu sake laluba shi barista domin dorawa daga inda ya tsaya, Bashir.
Ka san tunda abu ne na wayar hannu.
Kwarai ma kuwa.
La'alla ko inda yake ne babu.
To ka san da jama'a gari, Bashir, sun ta ma tunanin daga ranar da aka ce Bola Tinubu ya karɓi rantsuwa ta kama aiki, kawai a cikin jawabin nan da zai yi zai ce ai ya ma dakatar da gwamnan babban bankin Najeriya.
Eh, kuma
amma kaga har gayyata shi an yi fadar shugaban kasa, an ɗan yi wasu tarurruka
batutuwa tattaunawa. Eh, to amma kuma tsanya ai ka san hakan ba abin mamaki ba ne, tunda a iya cewa shugaban ƙasar yanzu ya kama ragamar aiki, kamata ya ce sai ya shiga dama ofishi, sannan ya ga tsare-tsaren abubuwan da ya dace yi ko kuma abin da ya kamata ya ga ya gyara da sauransu. Amma dai idan 'yan ƙasa ko kuma idan an ce wannan shugaban ƙasar ya zo da dama batun Emefiele, ba wai abin mamaki ba ne, duba da sharhin da muka yi a baya na cewar ai ka san lokacin barista ma ya fara zancen lokacin da ake yaƙin neman zaɓe an shiga cikin wannan matsi na tattalin arziki, wanda ake ganin cewar ga kuɗi mutane suna da shi, amma ana ganin sun zama yayi. A ƙarshe shugaban ƙasa yana ganin cewar za a zo a janye wancan tsari na cashless policy na amfani da
takaita zagawa kuɗi a hannu.
Ake ganin cewar shugaban ƙasa da ya zo bayani 7 na safe sai ya ce to an ce a dinga amfani da 200.
To mun sake samun barista Bashir. Barista, kana mana bayani.
Wato kamar yadda nake faɗa shi ne, bai zama mamaki ba.
Na'am.
A lokacin da shi ake
Na'am. Barista, ko za ka ɗan canza wuri? Watakila yana jin akwai matsala hanyar sadarwa nan inda kake.
Ok, tana ji na yanzu?
Yawa, ya muna jin ka. Barista, kila yau dai hanyar sadarwar nan. To muna ƙoƙarin dai sake samun shi barista, akwai matsala ta hanyoyin sadarwa.
Gaskiya ne.
Ko mai sauraro, kana tare da mu ne kai tsaya cikin shirin na Daga Ɗakin Labarai da ke zuwar maka mako mako dukkan ranar Litinin daga ƙarfe 7:15. Muna tare da abokin aiki Bashir, inda muke tattaunawa ta da barista Umar Suleiman kan abin da ya shafi dakatar da gwamnan bankin Najeriya Godwin Emefiele da Bola Tinubu. Duk da na ji Bashir, kai ma ka ce ai ba abin mamaki bane.
Gaskiya ne Tsanyawa, ai ka san tunda dukkanin 'yan siyasar ƙasar nan sun koka kafin a yi zaɓe, tunda abin ya zo ne a daidai lokacin da ake yaƙin neman zaɓe.
To barista, muna jin ka.
Na'am, kamar yadda na ke faɗa cewa tun lokacin da ake yaƙin neman zaɓe, za ka fahimci cewa shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai ji daɗin wannan bayani da aka zo aka ce na takaita karɓan kuɗaɗe da sauransu ba, wanda ya fito ya koka. Don haka duk wasu abubuwa da za su zo su faru daga baya da kuma irin wato zarge-zargen da ake yi wa Emefiele, to abu ne sananne na cewa to irin wa'innan abubuwan za su faru, duba da yanayin abubuwan da suka faru. Kuma idan ka duba hukuncin da ita kanta kotu ta yi lokacin da gwamnoni suka kai karar shi a Emefiele, da kaga hukuncin da kotu ta yi, take cewa bai da dokar, wato babban banki bata ba shi dama su zauna da shi da shugaban kasa irin wa'innan abubuwan ba. Don haka aka ce ba daidai ba ne ba.
To amma barista, kana ganin a su tuhume-tuhumen da kawo yanzu dai ba a fitar da su ba, su hukumar farin kayan ya su fitar da su ko kuma sai jami'an 'yan sanda?
To ai idan ka lura, tuhume-tuhumen abu ne a bayyane, domin idan ka lura takardar da aka sanar na shi dakatar da babban gwamnan bankin tarayya shi Emefiele, ai sun fito da cewa akwai zarge-zargen da ake yi, akwai magana da ake na bada basussuka wanda aka ce an yi su ba daidai ba. Haka kuma akwai magana da ake na cewa yana ba da kuɗi na sponsoring ta'addanci ga wannan ƙungiya da aka soke ta na IPOB da sauransu.
Ɗaukar nauyi,
Don haka abu ne wanda zarge-zargen wajen guda 11 ne a binciken da 'yan jarida da masana suka yi. Don haka ne a buɗe wanda yake wannan. To amma abin da nake tambayar da kai, gabar tambaya ta biyu shine, shin wata hukuma ce take da dama ta wato kama shi har ta bincike shi? To a nan gaskiya na saba da shi Femi Falana, wanda kuma idan muka duba dokokin da suka kirkiri hukumar DSS, kuma muka duba dokokin da suka kirkiri hukumar EFCC, musamman idan ka yi duba da sashi na 3 na ita dokar EFCC, ka kuma duba sashi na 4 na dokar DSS, suna da DSS da EFCC suna da dama su kama shi. Domin me? Ita DSS ta ƙarƙashin wato Cyber Crime Terrorism Prohibition Act, idan ka duba, tana da ƙarfi a wurin, wanda kuma a cikin tuhume-tuhumen da ake yi ana masa magana yana terrorism financing, wato kaman
ɗaukar nauyin
ɗaukar nauyi, ba da kuɗaɗe ga 'yan ta'adda.
Yawa, ɗaukar nauyi da ba da kuɗaɗe a yi wa ina abubuwa da tana da dama ina abubuwa. Haka kuma ita EFCC ana magana ya yi fraud da bin wasu ƙa'idoji wajen saba wasu ƙa'idoji na bin na ba da wasu kuɗaɗe. To kaga da EFCC da DSS a dokar
Na'am.
Amma mun ƙara rasa.
Eh, to a doka dai kenan ina fuskanci barista yana so ya ce kaga ita DSS ta za su kama shi ne ko sun kama shi kan abin da zarginsa da ake da ɗaukar nauyin ta'addanci. Sannan ko magana zargin almundahana ko yin wasu laifuka na kuɗi, ta hukumar EFCC da ita take yaƙi da masu yau tattalin arzikin zagon ƙasa, Bashir, za su iya ɗaukar mataki a kai. To misalo dai kuna tare da mu ne cikin shirin Daga Ɗakin Labarai. To barkanmu da dawowa daga shirin Ɗakin Labarai. Mai sauraro da kake tare da mu kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mai yaɗa shirye-shiryenta kan mita 93.1 zangon FM, ko na tare da abokin aiki Bashir Faruk Durumin Iya. Bashir, a gobe ne za a kaddamar da sabon zauren majalisar dokoki ta ƙasa, ɓangaren majalisar wakilai da kuma ɓangaren majalisar dattawa.
Da dama ka san yau ne ai 12 ga wata, kuma ta kasance ranar hutu. Saboda haka tuni duk 'yan majalisu na ƙasashe ko kuma na ƙasar nan na sassa daban-daban, kudanci da arewa da sauransu, tuni sun yi tsinke a shi babban birnin tarayya Abuja domin buɗe ita waccan majalisa da kuma a fara aiki kamar yadda doka ta tanada.
To ka san kusan dukkanin sabon gwamnati da za a kaddamar da majalisar nan, abun yana zuwa da wani sabon yanayi.
Haka ne.
Kusan jam'iyyu ko gwamnati kan gabatar da 'yan takara take ganin su ne fi cancanta su jagoranci zauren majalisa. Wasu kuma kan fito da adawar su su nuna cewar a'a, su fi suna neman waɗannan kujeru. Akan zauna dai a ta kai ruwa, wannan ana ganin ƙoƙari za a sasanta.
Kasan ko A baya bayan nan da yawa daga cikin su 'yan majalisar sun fito takara. Idan ba zan manta ba, su Wase sun fito. Daga nan jihar Kano ma Alhassan Ado Doguwa ya bayyana kudurinsa a baya, wanda kuma da ƙarshe yanzu a iya cewa an ma yi ɗungurungun Haihuwa da hanji.
Ƙwarai ma kuwa.
Wato ita fadar gwamnati kuma fadar shugaban ƙasa ta bayyana wanda take ganin cewar shi ya kamata a mara baya ya zama shi shugaban wannan majalisa ta 10 da za a kama.
Kwarai ma kuwa.
Allah ya kai mu.
Kaga magana ake kenan ta Honorable Tajuddin Abbas daga Jihar Kaduna, wanda shine jam'iyyar APC ta ayyana a matsayin wanda ya kamata ya zama kakakin majalisar wakilai, da kuma mataimakinsa Honorable Ben Kalu daga jihar Abia. Sai kuma majalisar dattawa, kasan an zaɓi ita jam'iyyar APC kenan fa ta ayyana Sanata Godswill Akpabio a matsayin wanda ya cancanci jagoranci zauren majalisar dattijai, sai ko mataimakinsa daga nan Kano, Sanata Barau Jibrin.
Wacce majalisa mai jan kafet kenan.
Su suke, ita suke ce red waje ne can ba ko?
Can ba.
To Bashir, wani abin da yake ta yamu tsazo shine duk da jam'iyyar APC da gwamnati sun ayyana cewar ga wanda ya kamata su zama shugabanni ko jagorori na wannan majalisa, amma matsalar a nan kamar su Sanata Abdulaziz Yari ya ce shi fa ba zai janye ba.
To ai sai Allah ya kai mu goban ne za mu iya gane. Dama kuma ka san ai ɗauki ba daɗi ko kuma ya mutsa hazo a majalisa ai ba sabon al'amari ba ne.
Kwarai ma kuwa.
Ɗauke sandan majalisa ko haurawa na naɗe babbar riga, wannan ba sabon karatu ba ne a Najeriya. To kaga sai Allah ya kai mu goban mu ga su waɗanda shugabancin ƙasa ko kuma APC suke ganin su ya dace su zaman, ko kuma wani abu za a bujiro da shi, kuma a tsiyaniya za a yi a majalisa, ko kuma dai wani abu da yake saba hankali za a yi, ko kuma dai abin da bai taɓa faruwa. Wannan dai sai goban idan Allah ya kai mu za mu iya tabbatar da abin da zai iya faruwa.
Yadda za ta kasance kenan ba. To da yana ta ƙoƙarin mu samu wani ɗan majalisa ne kai tsaye daga can Abuja, wataƙila mu ji taƙaice yadda ake yin zaɓe ma na 'yan majalisar, majalisa.
shugabannin Tsohon hannu ne ba.
Kwarai mako, domin
sai a ci gaba da neman sa, idan kuma ba same shi mu shiga labari na gaba.
Na'am.
Duba da lokaci, mun same shi sai mu katse sai mu
tafi ga wancan maganar ba. To Bashir, ka san a cikin wannan makon dai siyasa nan kawai ta kare ɗaukar wani sabon salo, musamman tun bayan da aka ƙara samun musayar kalamai kenan tsakanin tsohon gwamna Ganduje da kuma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. To amma dai bara mu fara jin maganar da shi Ganduje, wanda yake ƙarin cewa da sun haɗu da Ganduje da Kwankwaso a fadar shugaban ƙasa da zai iya marinsa.
Haka ne.
Ana ta sharhi kan cewar me ya zafi, duk da dai magana ce ta siyasa. Bara mu ji maganar da shi Ganduje ranar Juma'a da ta gabata.
Su yi haƙuri amma su tafi kotu, kuma kantinan nan ba na Ganduje ko ɗaya ko na ɗan Ganduje ko ɗaya babu. Saboda haka su yi haƙuri, Allah zai rama musu. Amma dai tsinuwa da ake wannan gwamnati kowa ya sani yanzu, tsinuwa da ake wa Kwankwaso a Kano yanzu kowa ya sani. Kuma ya yi furuci ma wai za a ci gaba. Ya yi furuci wai ai alkawarin da suka yi wa magoya baya kenan cewa an su zo za su yi rushe-rushe, saboda haka yasa suka zo suna rushe-rushe. Akwai da yawa magoya bayan su wanda an rushe musu kantina, sannan suna tsinuwa.
To Bashir, bayan wannan kyari da shi tsohon gwamna Ganduje yayi, to shi ma kuma tsohon ubangidan nasa Kwankwaso ya mayar da martani.
Kuma ka san ba za mu sa daidai inda ke cewa zai marin ba saboda da harshen Turanci ya faɗa.
Kwarai ma kuwa. To bara mu ji martanin da shi Sanata Kwankwaso ya kan kalaman da Ganduje, amma kafin nan mun samu dan majalisar wakilai yanzu haka, Malam Bashir, mai wakiltar ƙananan hukumomin Kunci da Tsanyawa. Honorable, alaikum salam, Honorable Engineer, barka da yamma. Ina mu kai tsaye kana tare da gidan rediyon Arewa a nan Kano mai yaɗa shishin saka mita 93.1 zangon FM. Salamu alaikum. Honorable. Bara mu sake neman honorable, na ga akwai matsala ta hanyar sadarwa. To Bashir, bara mu ji martanin da shi Kwankwaso maiwa da Ganduje.
Na ji duka barazana yake. Ai yara ne na siyasa waɗannan. Ba wani wanda ya sani ce mai na fito ya zo ya ce mai zai kalle ne ce zai mun wani abu. Ai wannan an wuce wannan matsayi, amma ka san yana cikin ɓacin rai. Na farko dai yana son fara da godiya ga Allah, kuma ina son godewa shi shugaban ƙasa Asiwaju Ahmed Bola Tinubu wanda
Tsaro kai tsaye mun samu dan majalisa, Honorable Engineer Sani Bala Tsanya, barka da yamma.
Barka ka dai, muna lafiya, Malam Abdul.
To alhamdulillah, gashi gobe za a sake rantsar da ku a matsayin dan majalisar wakilai daga Kunci da Tsanyawa, sannan kuma a zaure na 10, haka zalika ɓangaren majalisar dattawa. To honorable, yaya ake yin zaɓen shugabannin nan a taƙaice, wataƙila tsakanin majalisar dattawa da ko ɓangaren majalisar wakilai?
To alhamdulillah rabbil alamin, sallallahu alaihi wa sallam nabiyul karim. To zaɓen yanda dai ake yin shi bai wuce kawai idan kowa da aka bawa katin shiga bacin an gama tantancewa cewa zababben dan majalisa ba ne, ya kawo dukkan takardu da komai, za a kawo katin naɗawa a wuya a bashi. Sannan kuma wannan karan saboda gyaran camba da ake yi ta zama, ya kasance cewa maimakon da da ake zuwa da mutane kusan biyu uku, To wannan ɗaya aka bayar domin a shigo da su. Bacin an shiga an zazzauna gaba ɗaya, za a zo a faɗi abin da ya kawo kowa, ya ma kowa barka da zuwa, sannan kuma a faɗi dalilan wannan taro. Dalilan wannan taro na farko shine za a yi rantsar, wanda shi clerk na National Assembly gaba ɗaya shine wanda zai zo wannan waje. Idan ya zo, bacin ya gama da Senate, idan ya zo za su zo da shi da clerk na House of Representatives, za su zo su yi administering oath, wato su isar da rantsuwa ga su wakilai. Wakilan nan kuma za su kasance cewa kowannensa za ya zaɓa ko dai attestation ko kuma ya swearing. Wanda suke swearing za su ɗauki Alkur'ani mai tsarki ko Bible, waɗanda kuma attestation ne wanda mafi yawancin jama'a shi suke yi, za a ba su takarda ne ta rantsuwa da mulki da tsarin mulkin ƙasa. Idan an ba su, za a karanta, suna faɗa yana faɗa. Idan an zo, kai ka faɗi sunanka, aiwa ne, aiwa ne. Daga nan kuma shikenan sai a rantsar, a gabatar da cewa kuma ga ka'idojin yanda majalisa take. Idan kowa ya anshi rantsuwa, an yi an gama, to daga nan ne kuma to sai a ce za a shiga zango na biyu na abin da ya haɗa mu. Abin da kuma ya haɗa shi ne zaɓen shugabanni na majalisa, wanda za a fara da zaɓen speaker kenan. A can kuma ɓangaren dattijai, sanatoci su kuma za su yi na Senate president. Wato idan an zo dama, in an declaring wanda wajen hukun cewa to duk wanda yake so ya yi takara zai iya gabatar da kansa. Idan haka na farko zai tashi, misali zai ce, "Ni wane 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 mai suna kaza, ina gabatar da wane wane mai suna kaza mai wakiltar kaza a matsayin wanda zai takarar majalisa." Daga nan sai wani kuma ya tashi ce, "To ni ma wane wane daga waje kaza mai wakiltar waje kaza, dan ina seconding, wato ina goya masa bayan abin da ya ce." Dole ne wannan a samu wannan mutum biyu. Kaga kenan baka da kowa ma, to kenan ma na farko baka isa kai takarar ba. Amma dai mutum ɗaya na farko da ya fara gabatar da kai, da kuma mutum na biyu, wato wanda zai mara masa bayan cewa eh, ya aminta da wannan zaɓi naka. To idan aka yi an yi wannan, shikenan sai a sake kiran wani har sai an kare duk waɗanda suke son su yi takara, ɗaya ne, biyu ne, uku ne, huɗu ne. To idan aka yi daga nan sai a zo, bacin an gabatar, to sai a zo a yi tsari na bayar da takardar zaɓe. Takardar zaɓe kuma ita ce wacce kowa za a bashi candidates nan da suke a ciki, sai a fito, sai a zo kowa sai ya zaɓi wanda yake so. To tsarin da muke ji dai bana shine cewa akwai wani ƙari da aka yi na cewa duk wanda zai yi, za a yi shi kamar open ballot system. Mutum sai ya faɗi sunan wanda yake yi, sai kuma ya nuna wanda yake yi physically, sannan a ɗauka, sannan ya je saka ƙuri'a, tunda dai voting ɗin ya zama dole sai an je wato saka ƙuri'a. Bacin an yi an gama, kowa wanda duk ya zaɓi wanda ya zaɓa, ɗaya, na biyu, na uku, za a zo sai a fara girgi. Za a yi ta kirge, a yi ta kirge, a yi ta kirge. Wanda Allah ya bawa nasara ya samu da ko da ƙuri'a ƙwaya ɗaya ce ya yi rinjaye, to lallai shine wanda aka zaɓa, ko dai Senate president a can ɓangaren majalisar dattawa ko kuma speaker. Idan an yi wannan, waɗanda aka zaɓa an gama declaring ɗinsu, to shi kuma Senate president sai ko kuma speaker sai ya fito ya gabatar da zaɓen deputy speaker, saboda idan akwai speaker, shi clerk ɗin majalisa ya gabatar da zaɓen speaker an yi ko na Senate president, to fa doka da kuma komai ta sa tunda akwai speaker, shi kuma sai ya koma gefe domin ya an zaɓi shugabansa.
To honorable engineer Sani Bala, duk da cewar ko da makon da ya gabata shi shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gana da ɗaukacin 'yan majalisar wakilai da kuma sanatoci domin a tafi ga tsarin da ita jam'iyyar APC ta ayyana 'yan takara na maslaha. Kana ganin waɗannan 'yan takarar na maslaha za su kai ga cimma waɗannan kujerun, ba za a samu tangarɗa ba?
Dan ƙarasa maka kaɗan, ai ka san shugabancin da za a yi, shi speaker da aka zaɓa baya goyon mataimakinsa, shi ma mataimakin nasa sai ya zo an yi zaɓen. To shi speaker ko kuma Senate president shi ne zai zo ya gabatar da 'yan takarkarin deputy speaker. Daga nan kuma a yi zaɓe, wanda Allah ya bawa, to shi kenan an zaɓi shugabancin majalisa da speaker da mataimakinta da Senate president da kuma mataimakin Senate president, wanda a gobe muna addu'a cewa shi Akpabio wanda APC ta tsaida shi muke roƙon Allah ba nasara da mataimakinsa Barau Jibrin Maliya. Sannan na biyu za a kuma zaɓi speaker wanda muna sa ran in Allah ya so ya yarda Tajudeen Abbas shine wanda zai kasance speaker mu da mataimakinsa shi ma, waɗanda za a yi su.
Wanda kuma jam'iyya su ne ta sahalewa. Idan mun koma kuma maganar da kai ta harkar shugaban kasa da ya kira mu, to kiran mu da ya dai ya fara kiran yan APC ne kafin kuma ya zo kira duk sauran yan jam'iyyu. Abinda kuma aka kira aka yi mana a wajen nan, ba abinda aka yi illa an ba mu shawara cewa mu tsaya mu bi abinda jam'iyya take so, domin jam'iyya ta sami ikon da damar kawo wa mutane ayyuka na alkhairi. Ba ma son maimaita abubuwa da aka faru lokacin da aka yi majalisa ta bakwai. Lokacin da aka yi majalisa ta bakwai ya kasance kai a rarraba tsakanin gaba ɓangaren gaba executive da kuma wato ɓangaren yan majalisu, wato gudanarwa da kuma ta yan majalisun ƙasa. To ba a son maimaita wannan, sannan ba a son maimaita kuma irin ta takwas, wacce lokacin Dogara ya kasance an yi majalisa wanda ba a samu haɗin kai yadda ake buƙata ba tsakanin majalisar dokoki da kuma ɓangaren gudanarwa. Duk dai wannan shawarwarin shi.
To na mai na kenan, honorable.
Ahmed Tinubu ya bamu.
Na'am. To muna godiya, honorable, da wannan dama da aka bamu duk da kana cikin taro.
Eh, to alhamdulillah.
Masha Allah.
Na gode ni ma.
To mai sauraro, kun ji mu tare da Honorable Engineer Sani Bala Tsanya, dan majalisa kenan na Kunci da Tsanyawa a majalisar wakilai, kai da za a gabatar da zaɓe kenan gobe, Malam Bashir.
Ka san a iya cewa ma ya feɗa biri har bindi gaba ɗaya, ba ma buƙatar mai wani ya faɗi yadda za a shiga majalisar da yadda ma za a yi zaɓen shugaba, da yadda shugaba zai kaddamar da
Eh, ai wani bayani ba. To amma a gurguje, Bashir, kafin mu sallama, kan wancan maganar musayar kalamai da aka fara samu tsakanin Kwankwaso da Ganduje. Kana ganin bai kamata a ce su haɗe wuri guda ba, a mai da Kano gaba, a gaya za a samu mata da ci gaba?
Ai ka san
Ya waɗannan abubuwan duk da siyasa takenta ne, dole sai da hamayya, adan siyasa ne.
Ka san zai yi wuya, duba da shi kalaman Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Zaka ji a kalamansa abin da ke faɗa, ya ce shi ai yaransa ne, cewa yaransa ne a siyasa, saboda haka ba ma za su iya haɗa idanu da shi ba, balantana ma su ɗaga hannu su mare shi. To kaga irin wayannan kalamai da suke yi a tsakaninsu, abu ne mai wuya a tauna a cito a akushi guda a tsakaninsu, duba da idan ma babu irin wannan siyasar, a iya cewa wasu lokutan siyasa ba ta dinga ɗumama ko kuma ba a dinga hura wutar siyasa a ita jihar ba. Amma iya cewa babban abin da shi tsohon gwamnan jihar Kano yake gani ya fusata shi waɗancan kalamai da ya cewa ba kalamai ne na fusata ba, la'alla a ganin wasu.
Yanayi na ɓacin rai kamar da shi Kwankwaso ya faɗa.
Shi a ganin irin kamar kaddamar da rushe-rushe da gwamnatin jihar Kano ta a wasu gurare, tunda kalamansa ya kaji ya faɗa, ya ce babu filin gwamna Ganduje, babu filin ɗan gwamna Ganduje, ya faɗa a kalamansa. Kuma ya ji labarin cewar shi tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya gana da shugaban ƙasa kai tsaye. Yana ganin cewar suna jam'iyyu daban-daban, kuma gashi shi ya gana da shi, wanda hakan kusan zaka ji a kalamansa yana faɗa da ka saka wa masauraran cewar shekararsa 6 ma bai shiga ita waccan
fada ta shugaban ƙasa ba.
Har wasu daga cikin waɗanda suke tsaron fada suke cewa ko yana ina kwana biyu ko Sun jima ba su gan shi ba.
sun jima ba su gan shi ba.
To irin waɗannan abubuwa kaga faɗan ku ne na manya.
Faɗan su ne na manya ba.
Babu wanda
zai iya shiga ciki. To amma dai kamar da masu sharhi suke faɗa shine tsayawa a duba jihar Kano samun mata da ci gaba da jingine magana ta siyasa, tun da yanzu an riga an yi zaɓe, shine abin da zai fi samarwa 'yan Kano ci gaba.
shine ci In ba zan manta ba, shi zababben gwamna sabo na nan Kano a ya ce idan za a zo a tafiya tare, a su suna maraba da kowa, za a iya irin wannan tafiyar tare ce da jihar Kano gaba. A kuma wancan fanni na rusau da ita gwamnatin Ganduje mai barin gado take ganin cewar ba su sanya ƙwarya gurbin ta ba, kaga iya cewa ita wannan gwamnatin ai ta sauya tsari ma na rusau din. Kafin yanzu za ga kawai sai dai a je guri a fara kawar da gini, yanzu kuma za ga cewar ana sa alama ko kuma a ce ma mutane su kwashe kayan su.
Ma'ana ka kwashe kayan ka.
Kaga a iya cewa shawara ce da al'umma da dama suka bayar, su kuma suka karɓo irin waɗannan shawarwari. To dai abin jira a gani dai shine lokaci. Za su haɗe din a ciyar da jihar Kano gaba, su tsagen su ne kawai za su ciyar da jihar Kano gaba, ko kuma dai ya za ta kasance shine.
To Siyasa ce kuma lokaci kaɗai mai tabbatarwa, Musamman yadda ake ganin shi Kwankwaso, rahotanni na bayyana cewar zai kasance ɗaya daga cikin ministocin Tinubu, wanda a iya cewa watakila daga ƙarshe dai a haɗe.
da zo mu. Eh, ka san Tunda shi a kalamansa kaji ai ya faɗa a hirarsa da manema labarai, ya ce ba wani abu ba ne in an kira shi ya zo ya hidimta a ƙasa ko kuma ya bada shawara, shi yana da lokaci, a shirye yake bada irin wannan lokaci.
Kuma ne dai lokaci zai nuna.
To dai babu lokaci tsanya.
To Bashir, a madadin sashen labarai da al'amuran da kullum da muke kawo muku wannan shiri daga ɗakin labarai, sai ko Bashir Sarki wanda ya sarrafa na'urar, Da kuma Sai ce takwaransa kenan.
Bashir Faruk Durumin Iya. Haka ne, karɓi da Bashir.
Kai ne dan cikin birni na hakika.
Ba sunan mu ɗaya ba, shi ya
Sunana Abubakar Sanya. Jama'a, mu kwana lafiya daga nan Arewa Radio.
A yayin da manyan labarai ke sauka a birnin Kano da sauran sassan ƙasa.
Nan take yau su ga ko ina baka riƙe su kuma nan take.
Mita 93.1 Arewa Rediyo.
Levels don change o. No need to comot for house, speak big big grammar or fill plenty paper sake of say you wan open bank account. Experience no wahala banking with Smart Cash.